Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare ne a cikin wannan shata mai suna Sirrin Banki TV. Kamar yadda kun kasance, suna Nuhu Shehu Kajiji. Tsoro yana samun tambayoyi da mutane akan cewa wani abubuwa ne ya dace a ce mutum ya tara a duk lokacin da zai buɗe account ɗin shi na dola a account ɗinsu na banki, musamman ma ga masu yin harkar YouTube da makamantan haka. Insha Allahu a cikin wannan darasin namu zan zai muku abubuwan da ake buƙatar mutum ya tara kafin ya je wannan bankin da yake son ya buɗe wato dollar account ɗin shi na banki. Amma kafin mu shiga cikin wannan darasin namu, idan ya kasance wani farkon zuwan kwanciya ta, muna roƙonka da ka yi haƙuri ka danna mana alamar subscribe, ƙara kana da ƙararrawa domin sanar kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan kuma wannan bidiyon namu ya burge ka, muna buƙatar da ka danna mana like da wannan bidiyo. Wannan like da kuke danna muna shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode. Da farko dai, idan kana da naira account a wannan bankin naka da kake son ka buɗe account a dollar account, ana buƙatar ka tafi da abubuwa kamar haka. Na farko, ana son ka tafi da passport, wato hotonka. Na biyu kuma ana son ka tafi da national ID card ko kuma voters card. Idan ka tare wa'annan, kawai sai ka je banki, ka je wurin sashen inda ake buɗe account, sai ka yi musu bayanin cewa kana son ka buɗe dollar account a wannan bankin naka a daidai wani lokaci. Bayan ka yi musu bayani, za su baka wani form wanda muke kira referee form. Wato idan muka ce referee form, wato wani form ne wanda su bankin za su baka domin ka ka samu shaidu akalla biyu zuwa uku wanda za su tsaya maka a matsayin ko da ka samu matsala ko kuma akwai wani issue da ba za a iya ganin ka ba ko kuma baka nan, a wato su wa'annan shaidun su ne za su wakilce ka a wato a daidai wannan lokaci, duk lokacin da sun ka nema wato wasu abubuwa da abin da ya shafi bankin ka. Sannan su wannan shaidun ala tilas sai ka samu mai current account ko mai current account, wato salary account ko in ce current account na salary baya amfani da wannan wato referee. Dole sai ka samu wanda ke amfani da business account irin masu POS ko kuma masu harkar wato masu amfani da current business account wato na kamfani a halin yanzu. Sannan wannan referees, wato shaidu da ka samu, dole ne sai ka samu wanda ya san ka, sannan shi ma ka san shi, sannan za ka yi amfani wurin nemo wannan wato shaidu ko in ce referee a gare shi domin ya sa maka hannu ka samu damar buɗe wannan account ɗin. Bayan ka samu wannan referees, sai ka je ka kai ma wannan banki wannan referees. A wannan lokaci zai baka wani form wanda zaka cikawa, yana tare da information ɗinka da komi kamar yadda kake buɗe wannan naira account a account ɗinka da gabata. A daidai lokaci kana buɗawa, kana cika wannan form ɗin, shikenan za a buɗe ma account ɗinka, ka yi receipt account number ka. Idan kuma kana son ka buɗe account a bankin da baka da naira account a wannan a bankin, to da farko dai ana buƙatar ka tanadi abubuwa kamar haka. Na farko, ana buƙatar ka tanadi passport. Na biyu, national ID card ko kuma voters card. Na uku, sannan ka tanadi NEPA bill. Idan mun ka duba muka gani bambanci tsakanin wanda adda naira account da wannan banki da wanda bai da naira account da wannan banki, a NEPA bill ne kawai bambanci. Saboda me? Kai abin da ya sa wanda ya buɗe account da wannan banki, naira account a wannan banki, abin da ya sa ba a tambaye ka cewa haka NEPA bill ba, saboda lokacin da ka buɗe wato naira account ɗinka na wannan bankin akwai NEPA bill da wato wannan account naka. Don haka idan har baka da account da wannan wato bankin, dole sai ka kawo musu wato NEPA bill. Insha Allah kana kawo musu NEPA bill, za a baka wannan referee form, ka je ka samu shaidu wato guda biyu zuwa uku su sama hannu. In suka sama hannu, masu current account na business ko kuma masu current account wanda ba na salary account ba, idan suka sama hannu, sai ka kawo wannan banki domin su baka wannan form wanda zaka cikawa. Kana cikin wannan form, insha Allah za ka ga account ɗinka ya buɗe lafiya lau ba tare da samun wata matsala ba. Daga nan zaka iya loda mai kuɗi ka ci gaba da amfani da shi. To wannan dai muka kawo ƙarshen wannan darasi namu. Kada ku manta ku danna like da wannan bidiyo. Mun gode da kulawarku. Daga naku Shehu Kaji ke muku fatan alkhairi.